الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باين هكا يوم، السلام عليكم ورحمة الله. ثم بعد ذلك مشى هشام بن عمرو من بني عامر بن لؤي، وكان يصل بني هاشم في الشعب خفية بالليل بالطعام. نقد الصحيفة. Wato akwai wata takarda ta wannan yarjejeniyar da aka yi cewa a yankewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Banu Hashim gaba ɗaya da Banu Abdul Muttalib. Kun san takarda ce aka yi ta yarjejeniya wadda ta ƙunshi bayanin yanke alaka, sai aka zo aka rataye ta jikin ɗakin Ka'aba. To yanzu matashiyar nan da za mu shiga, wadda akan ta za mu tsaya, wato maganar yaya aka yi aka yaga wannan takardar ko aka warware wannan alkawalin da aka yi. Yace summa ba'da zalika masha Hisham bin Amr. Bayan wancan lokaci ne fa sai mutumin da ake kira Hisham ibn Amr min Bani Amir, yana cikin zurriyar gidan Bani Amir ibn Lu'ay, sai ya tafi. Wa kana yasilu Bani Hashim, dama can shi yana sadar da zumunci da Banu Hashim fi shi'ib, lokacin da suke cikin wannan kwararo ko loko na bani na Shi'ib Abi Talib kenan. Yana sadar da zumuncin su khifiyatan, a ɓoye, bil laili, cikin dare, bi ta'ami, ya kai musu abinci. An yanke alaka da su, sai yake zuwa da kai musu abinci cikin dare. An gane ko? Masha ila Zuhair ibn Abi Umayya. Shi wannan mutum mai suna Hisham ibn Amr sai ya tafi wurin wani mutum da ake kira Zuhair ibn Abi Umayya al-Makhzumi. Wa kanat ummuhu Atikatu bintu Abdul Muttalib. Shi wannan Zuhair din uwarsa ita ce Atika, yar gidan Abdul Muttalib. Kaga shi yasa wancan ya kira shi Ibnu ukhtil qaumi. Kun gane ko? Wa qala, ya ce da shi: ya Zuhair, ya kai Zuhair, aradita an ta'kula at-ta'am wa tashraba ash-sharab wa akhwaluka bihaythu ta'lam? Yanzu ka yadda ka ci abinci ka koshi, ka sha abin sha yadda kake so, wa akhwaluka, dangin mahaifiyarka kuwa, bihaythu ta'lam, suna matsayin da ka sani na an yanke komai da su. Fa qala, ya ce: wai hak, fa ma asna wa ana rajulun wahid. Yace: to ya zan yi in ban yadda ba bayan gashi ni mutum ne ɗaya kadai? Amma wallahi law kana mai rajulun akhar laqumtu fi naqdiha. Yace: wallahi da zan samu wani tare da ni, da na je na yaga wannan takardar. Qala, sai Hisham ya ce da shi: ana, ga hannuna na baka, na yi maka mubaya, mu je mu yaga wannan takardar ta zalunci, ba mu yadda ba. Qala, sai ya ce: abgina salisan, kawo mana na uku. Qala, sai ya ce: Abul Bukhtari ibn Hisham. Na lamunce Abul Bukhtari ibn Hisham zai yadda. Qala, ya ce da shi: abgina rabi'an, nemo mana na huɗu. Qala: Zam'atu bin al-Aswad. Na yadda zan kawo Zam'a ibn al-Aswad. Qala, shi kuma ya ce: abgina khamisan, nemo mana na biyar. Qala, sai ya ce: Al-Mut'im ibn Adi, shine Al-Mut'im ibn Adi. Qala, ya ce: fajtama'u inda al-Hujun, sai suka taru daidai wani wuri da ake kira Hujun, sunan wuri ne yanzu unguwa ce a can Makka. Wa ta'aqadu ala al-qiyam bi naqd as-sahifa. Su ɗin nan suka yi tarayya, su nawa kenan? Ya samu mutum huɗu, a biyar kai ya samu, su bakwai kenan. Dan ya ce okay haka, su biyar kenan, su biyar kenan. Dan da ya zo ya ce ni ka samu mutum ɗaya, ya ce gashi na so, ya ce abgina salisun, samu mana na uku, mu zama uku, yan su biyar kenan ko? Aha. Wa ta'aqadu alal qiyam bi naqd sahifa, suka kulla yarjejeniya, shine ta'aqadu alal qiyam bi naqd sahifa, cewa za su je sayayya ga wannan takardar ta yarjejeniya ta zalunci da aka yi. Fa qala Zuhair, sai Zuhair ya ce: ana abda'u biha, ni ne zan fara ɗauko takardar a keta. Faja'u ila al-ka'bati wa quraishun muhdiqatun biha, sai suka zo Ka'aba. Lokacin kuwa quraishun muhdiqatun biha, Quraishawa sun kewaye Ka'aba din, shine muhdiqa, ko kuma sun zura idan su wajen suna zaune ta yadda baka shiga wajen sai sun ga waye ya zo zai shiga. An gane ko? Fanada Zuhair, sai Zuhair ya kira da babban murya ya ce: ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, inna na'kulu ta'am, mu fa muna cin abinci, wa nashrabu sharab, muna shan abin sha, wa nalbasu thiyab, muna sanya tufafi, wa Banu Hashimun halka, Banu Hashim ko mun ƙyale su a halake a tagayyare.
Wallahi la aqudu hatta tushaqqa hadhihi as-sahifatu al-qati'atu adh-dhalima. Yace wallahi bazan zauna ba har sai an keta waccan takarda al-qati'a wadda ta yanke zumunci tsakaninmu da Banu Hashim, az-zalima, az-zalima takarda wadda ta ƙunshi zalunci. Faqala Abu Jahl, sai Abu Jahl ya ce kazabta wallahi la tushaqqu, ya ce ƙarya kake wallahi ba za a keta wannan takardar ba. Faqala Zam'a, sai Zam'a ya ce anta wallahi akzabu, kai ne babban makareci. Ma radina kitabataha hina kutibat, ai ba dukkan mu muka yadda da rubuta wannan takardar ba lokacin da aka rubuta, sai ra'ayin mu kuka yi, an bakin mu kuka yi, ba mu yadda ba sai an keta ta. Wa qala Abul Bukhtari, Abul Bukhtari ma ce sadaqa Zam'a, gaskiya Zam'a ya faɗa. La narda ma kutiba fiha, ba mu yadda da abin da aka rubuta cikin wannan takardar ba. Wala nuqarru alaihi, ba za mu taɓa yadda da shi ba, ba za mu taɓa tabbatar da shi ba, mun ki. Faqala al-Mut'im ibn Adi, Mut'im ibn Adi shi kuma ya ce sadaktuma, da gaskiya kuka faɗa, da kai Abul Bukhtari da wato waye Zam'a, gaskiya kuka faɗa. Wa kazaba man qala ghayra zalik, duk wanda ya faɗi ba haka ba shine yayi ƙarya. Nabrau ila Allah minha, muna barrantuwa zuwa ga Allah daga abin da wannan takarda ta kunsa, wa mimma kutiba fiha, da abin da aka rubuta ciki. Wa qala Hisham bin Amr, Hisham bin Amr kuma shi ma ya faɗi na hawa zalik kwatankwacin wannan zance. Su biyar yanzu kuma duk sun faɗi wannan magana, kuma kowa shi ma yana da dangi da su tare masa faɗa. Kuma dama magana ce ta wa yake da dangi a gari, wa yake da mabiya a gari, wa yake da dangi a gari, shine maganar. Ko dan sun gaba mata dangin shi yasa suke cewa baki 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 baki. Innamal mu'minuna ikhwa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Dukkan mummuni mace ko namiji in dai mummuni ne shi dan uwan mu ne shi. Faqala Abu Jahl, sai Abu Jahil ya ce hadha amrun qad qudiya bilailin, wannan wani al'amari ne da aka zartar da shi da daddare, kun yi mitin kafin ku zo nan. Tushuwira fihi bi ghairi hadha makan, an yi shawara cikin wannan lamari ba a nan ba, kafin ku zo lalle kullo ta kuka yi, in ba haka ba ya ku duka kuke sako waɗannan ba mabamai na kalmomin ku, kowa ya faɗa abin da yake so. Mala ya ce wa ba'atha Allahu ala sahifatihim al-arda, sai Allah ya turo da gara, ita ce al-arda, akan wannan takarda. Falam taturkisman lillahi, falam taturkisman lillahi illa lahasathu, bata ƙyale wani suna na Allah face sai da ta cinye shi a cikin takaddar. Wa baqiya ma fiha min shirkin wa zulmin wa qati'a, ba abin da ya rage cikin abin da aka rubuta a takaddar sai kalmomin da suka shafi shirka da zalunci da yanke zumunci. Wa atla Allahu rasulahu ala alladhi sana'a bi sahifatihim, Allah kuma ya sanar da annabi dangane da abin da aka aiwatar ga wannan takarda. Fa zakara zalika li ammihi, annabi kuma ya faɗawa baffansa Abu Talib. Fa qala, sai ya ce la wattawaqib ma kazabtani, ya ce ina rantsuwa da taurarin da ke sama, dama baka taɓa yi mun ƙarya ba. In ji Abu Talib kenan ga wata magana. Fantalaka yamshi bi isabatin min bani Abdul Muttalib, sai Abu Talib ya tashi tare da shi da wani gungu na cikin Banu Abdul Muttalib, isaba wani gungu na jama'a. Hatta atal masjid, har ya zo masallacin Ka'aba, wa huwa hafilun min Quraish, yana cike da Qurayshawa masallacin. Falamma ra'awhum, yayin da suka hango su, zannu annahum kharaju min shiddatil hisari, sai suka yi tsammanin sun fito daga lokon nan ne saboda tsanani yayi tsanani, za su zo su nemi ayi sulhu su mika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauka wai sulhu suka nema. Kharaju min shiddatil hisari wa ataw li yutuhum rasulullah, sun zo dan su mika manzon Allah. Fatakallama Abu Talib, Abu Talib yayi magana, fa qala, ya ce qad hadatha amrun, ina tabbatar muku akwai wani al'amari da ya faru, la'allahu an yakuna bainana wa bainakum sulhan, mai yiwa wannan al'amari zai farar da sulhu tsakaninmu da ku. Fa'atu bi sahifatikum, ku kawo takardar da kuka yi ta yarjejeniya kuka rataye a ɗakin Ka'aba, ku je ku ɗauko ta. Wa inna ma qala zalika khashyata an yanzuru fiha qabla an ya'tu biha fala ya'tuna biha. Bai ce musu ga abin da ya faru cikin takardar ba, dan kila in ya faɗa sai su ki kawowa, kaga sauran wawaye da ake ja ba za su fahimta ba. Sai ce a kawo takardar, su ko ba su san me ta kunsa ba, sai an kawo an buɗe an ga me ta kunsa, to kaga zai sa duk jama'a kowa ya shiga taitayinsa. An fahimta ko? Fa'atu biha mujabin, fa'atau biha mujabina, sai so kawo ta suna masu jijji da kai. La yashkuna anna rasulullah madfu'un ilaihim, ba sa shakkar cewa Abu Talib zai mika musu manzon Allah ne kawai su je su kashe su, a tunanin su kenan.
Qalu, suka ce qad ana lakum an tafi'u wa tarji'u khataran li halakati qaumikum. Suka ce da Abu Talib, ai ya kamata lokaci yayi, ana lakum, lokaci yayi gare ku, an tafi'u, ku dawo, wa tarji'u, ku dawo daga rikin ra'ayinku, khataran li halakati qaumikum, dan hadarin da ke ƙunshi cikin halakar mutanenku, saboda yunwa ma kawai za ta kashe ku. Fa qala Abu Talib, sai Abu Talib ce la utiyannakum amran fihi nasab, ya ce zan ba ku wani al'amari da akwai adalci cikin sa in za ku yadda. Inna ibni akhbarani wa lam yakdhibni, ya ce dana ya bani wani labari kuma na tabbatar ba ƙarya yayi min ba. Anna Allah azza wa jalla bari'un min hadhihi as-sahifa allati fi aydikum, Allah ya barranta daga wannan takarda da ke hannunku. Wa annahu maha kullu ismin lahu fiha, shaidar Allah ya barranta da ita, duk sunan da ya shafi nashi ya goge shi a cikin wannan takarda. Wa taraka fiha ghadrakum, ba abin da ya saura a cikin takardar sai wato yaudararku, wa qati'atakum, da yanke zumuncin ku da kuka ambata. Fa in kana ma qala haqqan, in abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, fa wallahi la nuslimuhu ilaikum, ba za mu mika shi gare ku ba, ba ku isa ba, hatta na mutu an akhirina, sai mun mutu har na ƙarshen mu gaba ɗaya. Wa in kana alladhi yaqulu batilan, in abin da ya faɗa ƙarya ne, da fa'anahu lakum faqataltumuhu aw istahyaytumuhu, to za mu mika muku shi, ko ku kashe shi ko ku rayar da shi. Qalu, sai suka ce kadar radina, mun yarda da wannan hukunci naka, suka ce da Abu Talib. Fa fatahu sahifa, sai suka buɗe wannan takarda, fa wajaduha kama akhbar, suka same ta kamar yadda ya ba da labari. Fa qalu, sai suka ce haza sihirun min sahibikum, mutumin naku ya zo da sihiri kuma kenan. Fartakasu, sai suka koma cikin barnarsu, wa'adu, suka sake komawa ila sharri ma hum alaihi, sama da mafi sharrin abin da suke ciki a da. Kaga kin gaskiya kenan, kin gaskiya kenan. In ba haka ba, wato dan adam gaskiya tana bayyana a gare shi amma yana kinta. Irin nasarar da Allah yake baiwa da'awar sunna a garin nan babban dalili ne kan cewa sunna akan gaskiya take. Inda akan ƙarya muke tafiya, ba attajirai tare da mu, ba jami'an gwamnati tare da mu, ba kowa tare da mu. Tun daɗin na sha faɗa muku wannan a matsayin ni'imar da Allah ya mana. Wallahi da ba mu isa mu yi wa'azi ba sai a brigade da wani kwanar jaba da wani PRP. Cikin Kano ba mu isa mu shigo ta ba. Yau gashi masallacin Usman bin Affan a cikin badala yake, a cikin badala yake. Kafin a gina masallacin waɗansu suka harhaɗu a nan gadon kaya, suka je suka samu wane ne, suka samu waye, Allah sai dai su mutu, sai ba su mutum ba ko masallacin yana nan. Da sun mutu makila ce haba da su wani da dare an kisa a yi wannan masallacin, to suna nan da ransu ko masallacin yana nan. Kuma ana sunna, kuma ana qur'ani, kuma ana hadisi, ko ba za a fasa ba insha Allah. Kuma su su san wani abu ba. Mu yanzu da suka gani kan san ne gangan jikin yana baya, kan san ne suka gani ya dan leko da kunnensa, amma gangan jikin bijimin san yana baya. A cikin ƙwariyar Usman bin Affan yara nawa ne wanda suka shiga daura suka tafi karatu Madina, waɗansu kuma suna Sudan suna karatu, waɗansu suna waɗansu ƙasashen suna karatu, tsakanin 'yan Kano da wanda ba 'yan Kano ba. Abin da na faɗa wa mutanen Maiduguri kenan, da wani Ibrahim Sale ya tashi ya hayanar ce ka ɓata lokaci. A sanadiyar zuwa ta Maiduguri da aka zo ana tafsiri, kuma Allah ya sa muka gayyato 'yan daura suka zo, yaran Maiduguri yanzu sama da 20 suna karatu jami'ar Madina. Daga shekara mai zuwa za su fara fitowa biyar biyar, duk shekara biyar shida sai sun fito, 'yan Barna da Yobe. Ya za ka yi da su? Su yi barbarcin su yi shi wa Arab, ni da Hausa kawai nake yi. An barka da aiki a baya. Lokacin da suka samu dama su kai 'ya'yan mutane su yi karatu suka ki. Har yanzu cikin duk wanda ya taɓa zuwa Madina ta hanya ta ko ta hanyar Malam Abdulwahab babu ƙanina a ciki kowa na. Daga ɗan Gombe sai ɗan Bauchi sai ɗan Yola sai ɗan Borno sai ɗan Yobe sai ɗan Kano sai ɗan Sokoto sai ɗan wani wuri daban. Ba wani ɗan duk ƴan uwana da suka zo Ubangiji ta Allah sa aka yi interview ba su ci ba. Na ce ni ko ba zan sa baki kan mutumin da bai ci ba. In mutum ya ci gashi yana da takardu mai kyau sai in sa baki. Ba hanya bace ba kawai alfarma ce. Ba Najeriya a ciki can ba, Madina ce fa garin manzon Allah. Su can wannan alfarmar da muke irin ta Najeriya ba su santa ba. Eh, malaman mu ne suna kimanta mu, suna darajanta mu, muna da dama mu ce eh ga wani ya ci, amma ba ma iya cewa ga wani sai in ya cancanta. A duba takardar shi a ga tashi ce kuma ras.
Kuma a ɗan masa interview da Larabci a je, eh, ba dama ne, ba rafta ba ne ba.
Ba da lada.
Dangi na har taron dangi suka yi, na kai wani Madina a sanadiyya ta wani ya tafi Madina, suna ki musu kaza. Malam Abdulwahab je mana sulhu da su, ya fahimtar da su, sannan su gane. To yanzu irin wannan yaran suna nan suna karatu, za su fara dawowa. Ba a Kano kaɗai ba, a Kano ne, a ina ne suna karatu, waɗansu a Sudan, waɗansu a Saudiya, waɗansu a waɗansu ƙasashe. Kuma na nan cikin gida kuma waɗanda ake karatu da su kuma su ma suna nan kuma. Waɗansu suna nan a Bayero, waɗansu a Legal, waɗansu a ina ne. Wallahi za a nan gaba ne, nan gaba ne gararin yake. Wallahi Ja'far ba abin da yake muku. Wallahi kuwa. Wallahi tallahi. Gara ma tun da farko ku koma, ba ku da kariya da za ta kare ku daga suka sai sunnar Manzon Allah. In kun fake da sunna to kun riga kun samu garkuwa, ba wanda ya sai taba ku. Da ita muka fake.
Tabbas.
Shi yasa ba wanda ya sai taba mu. Ko akwai? Da sunnar Manzon Allah muke. Baka isa ka rushe ta ba. Imam Shafi'i ya ce man ta'allama al-hadisa qawiyat hujjatuhu. Wanda ya koyi hadisin manzon Allah sai hujjarsa ta yi ƙarfi, a buga a buga a kasa rushewa. Ba wrestling ake ba, ce in ce ne ta fuskar dalili. Hatu burhanakum in kuntum sadiqina.
Allahu Akbar.
Allah rufa mana asiri.
Amin.
Ina ga sai mu dakata haka saboda lokaci ya ja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.